والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda ya gabata, ni ma na bi sahun waɗanda suka gabace ni, na tafi akan dukkan matakai na gaisuwa ta girmamawa. Da farko muna addu'a wannan haɗuwa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mata albarka. Gwalagwalan kalmomi da muka ji daga shehunan malumanmu, tun daga babban malaminmu kuma uba a gare mu, Sheikh Isa Taliyawa, har zuwa kalma ta ƙarshe da muka saurara wanda shi Madugu Prof ya gabatar. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin waɗannan kalmomi, kuma Allah ya sa mun saurare su da buɗaɗɗiyar zuciya, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji. Allah ya sa abin da muka saurara ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. A gaskiya na samu kaina cikin ma'azak da aka ce wai zan yi ta'aliki a irin wannan mahaɗa, bayan duk abin da ya kamata wanda ya wajaba a ce a irin wannan mahaɗa da ta haɗa kowa da kowa an faɗe shi, ya riga ya gabata. Wannan haɗin kai, kamar yadda muka ji, umarni ne na Allah. Allah Maɗaukakin sarki shi ne ya umarce mu da haka. Ya ce, "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu." Sa'an nan kuma Allah ya gaya mana dan ya motsa mana ruhul gira a cikin zukatanmu, wato dan Allah ya zaburar da mu mu ji kishi, ya ce, "Wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." Allah ya ce mana,
Sashen su majibinta sashi. Sai Allah ya ce, ku musulmi, idan ba ku yi haka ba, fitina za ta auku a ban ƙasa da ɓarna mai girma. To wannan fitinar da Allah ya tsoratar da mu, wannan ɓarnar da Allah ya gargaɗe mu, idan ba mu yi abin da waɗancan maƙiyan namu suke ba, za ta auku. Yanzu ita ce muke rayuwa a cikinta. Duk maganganun nan da wato Prof ya ambace su, wallahi azim, misalai ne na wannan fitinar. Abin da yake faruwa a Gaza ƙaramin misali ne na wannan fitinar da Allah ya ce za ta auku. Domin tarihi na rashin imani da rashin tausayi bai taɓa ganin irin wannan abin da ke faruwa a Gaza ba. Bai taɓa gani ba. Ni yanzu haka da nake magana na daina kallon news, kowane iri na daina kallo. Saboda wallahi azim aka hasko waɗannan mutanen na sakan 5, to ya lalata min awa ta 24. Na fita na rasa me nake ciki kenan. Na fita daga hayyaci na, na rasa dukkan wata walwala kenan. Ko wadda ba musulmi ba, hatta su kansu Yahudawan, ka duba yadda suka fito suka yi cincirundo suna kalubalantar wannan abu. Hukumar su ce fa take yi, amma suna cewa rashin imanin yayi yawa. To ba komai ya jawo mana wannan ba, shine rashin wannan haɗin kan. Ba mu da shugabanci, ba mu da kalma ɗaya. Daidai lokacin da kuma su maƙiyanmu suna da kalma ɗaya. Shi yasa Allah ya ce ba'duhum awliya'u ba'd. Tare da saɓanin da ke tsakaninsu, ai Qur'ani shi ya tabbatar da akwai saɓani a tsakaninsu. Yace fahtalafa al-ahzabu min bainihim. Sun yi saɓani, sun sassaɓa da junansu. Amma duk da saɓanin da ke tsakaninsu, sun yadda cewa suna da almasalihul mushtaraka, Maslahohin da sun haɗa su su duka, kuma ba zai yiwu su samu waɗannan maslahohin ba sai idan sun samu murya ɗaya. Sai suka yi haƙuri, suka danna wannan saɓanin nasu, suka fito da suna guda ɗaya. To wannan kuma shine ya gagari al'ummar musulmi, sai rigimanmu da fitinanmu duka ta ƙare a tsakaninmu. Kullum kamar yadda nake faɗi, wato wannan rarrabuwar kan da waɗannan rigingimun da muke yi da cin mutuncin juna da kwancewa juna zani da muke yi a kasuwa, waɗanda suke cin ribar wannan su ne waɗanda suke kitsa rigingimun, amma shi musuluncin kansa faɗuwa yake, izza ta musuluncin tafiya take, kuma ba ran da za ta dawo sai ran da muka samu wannan haɗuwar. Da yawanmu, tare da cewa duk wata munasaba irin wannan ana faɗin abin da haɗuwar take nufi, amma da yawa ko dai tajahuli suke yi ko tagafuli suke yi, idan sun zo suna magana sai kaga sun canza wa abun fassara. Ita wannan haɗuwar ba wai ana nufin a narkar da fahimtu su koma fahimta guda ɗaya ba, wannan ba mai iya yi, wala yazaluna mukhtalifin, saɓani azaliyun abadi. Amma abin da ka fahimta kake ganin shine gaskiya, kake bautawa Allah da shi, riƙe shi. Ni ma abin da na fahimta nake ganin shine gaskiya, nake bautawa Allah da shi, na riƙe kayana. Amma na yadda ka yadda cewa akwai wani suna da ya haɗa mu mu duka, shine sunan musulunci. Muna da wani maƙiyi wanda idan ya zo ba zai rarrabe ba. Kazan nan da kake kiran kanka ko ake kiranka da shi, kazan nan da nake kiran kaina ko ake kirana da shi, shi bai san wannan ba. Shi kawai abin da yake gani wannan sunan da ya haɗa mu mu duka, musulunci. Ingantaccen musulunci kake, shi bai dame shi ba, he doesn't care. Lalataccen musulunci kake yi, ba musulunci kake yi original, shi duk bai san wannan ba. Shi kawai kalmar musulunci yake bi. To saboda wannan kalubalen ne ya kamata sai a yi haƙuri, a yi haƙuri da juna, a samar da murya ɗaya. Wallahi azimi, ba ran da za mu zauna lafiya sai ran da muka samu murya ɗaya, aka samu shugabanci wanda zai riƙa bin wato maslahohin musulmi. Sai an samu shugabanci ɗaya wanda yake da murya ɗaya, wanda shi tsantsar musuluncin yake dubawa. In ba mu samu wannan ba, to ƙasƙanci ba mu ga komai ba. Misalai akan haka suna da yawa, kuma wannan ba sabon abu ba ne. Akwai Rabitatul Alamil Islami, wanda tun fiye da shekara 50 aka kafa ta, wanda manufarta shine ƙoƙarin samar da haɗin kai a tsakanin musulmi. A ƙasar Saudiya take. Duk da tana da rauni ta fuskoki da dama, amma dai akwai ta. Ashe kaga ba bakon abu ba ne, kuma duk ɓangarorin musulmi suna ciki. Sannan akwai OIC, wanda ya haɗa duk ƙasashen musulmi, ko ma wace aƙida ƙasar ta ginu akai, ko wace mazhaba, ya dai haɗa duk ƙasashen musulmi, Organization of Islamic Countries. Sa'an nan kuma duk inda ka je ka a duniya akwai irin wannan. Yanzu musulman da suke zaune a Turai, zaman lafiyarsu shine samar da irin waɗannan majalis. Akwai ra'ayoyi daban-daban, amma dai sunan musulunci ya haɗa su su duka. Musulman Indiya, ƙalubalen da suke fuskanta, inda a ce sun yi irin namu, wannan ya ce shi ne kaza, wannan da sun kare wallahi. Amma wato suna da murya ɗaya, ko zaɓe aka zo yi suna da ajanda, sannan kuma da murya ɗaya suke magana, ba ɗan izala, ba ɗan ɗariƙa, ba ɗan salafiya, ba ɗan, dukkansu suna fitowa ne a bai ɗaya. Ga abin da suke nema a musu, ga adalcin da suke so a musu, sai su fito a bai ɗaya, ba wanda zai ce bai yadda ba. To ba ran da za a yi nasara sai ran da aka samu wannan. Kuma wannan yunƙurin a yanzu ba wani yunƙuri da musulunci yake buƙata wanda kuma tarihi ba zai manta shi ba kamar wannan yunƙurin. Saboda haka wannan yunƙuri muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da shi. Wannan yunƙuri muna roƙon Allah ya buɗe zukatan musulmi su fahimce shi, domin ƙasƙancin da muke ciki idan ya wuce yanda yake ɗin nan, ya wuce wannan matakin, to jama'a mun fa shiga abu. Zan rufe da abu ɗaya. Kwanan nan dukkanmu nan shaidu ne abin da ya faru da mu a jihar Edo a kudancin Najeriya.
Ina so in tabbatar muku cewa idan akwai wani misali da yake nuna ƙasƙanci, ƙasƙanci wanda ya kamata kowa ya zubar da ƙwalla a kansa, wallahi billahi babu wani ƙasƙanci bayan wannan. Ba wata al'umma a ƙasar nan da za a yi mata haka. Ba za ma a fara ba, ba za a fara ba, dan an san ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Musulmai ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, mutane musalimu, ba ‘yan ta'adda ba, a tare su a musu irin wannan kisan na wulaƙanci da rashin imani, wanda hatta Turawa daga ƙasashen waje sai da suka ce ba su ɗauka akwai ragowar irin wannan wahashiyar a doron ƙasa ba. Su sun ɗauka irin wannan rashin hankalin da irin wannan rashin imanin ya riga ya wuce. Aka tare ‘yan uwanmu, aka musu wannan wulaƙanci, aka yi musu wannan wulaƙanci. Yanzu duk wanda ka tare cikin mu ka tambaya, ban san shi mai girma Furof bakila zai iya sanin inda aka kwana, amma duk wanda ka tare yanzu a cikin mu ka tambaye shi ina aka kwana, mun ma manta da zancen. Iya abin da muka yi shine abin da ake cewa hauragiya. Ni in je in ɗale mimbari na, ina tsalle, ina jijjiga, ina tada jijiyar wuya, wancan shi ma ya je ya ɗale nasa. Wallahi ka san in muna wannan dariya suke mana, sun san dama abin da muka iya kenan. Wancan yayi wani irin ƙaraji ne ba a yi akan mimbarori ba, amma shi wannan sautin na ɗaiɗaiku la yujidi na fa'ala, ba inda yake zuwa. Da muna da murya ɗaya da shugabancin da ke bin kadinmu, da yanzu kowanmu ya san inda aka kwana. Waɗanda za su je su buga tebur su ce ba mu yadda ba, kuma a madadin duk musulmi, kuma duk musulmin sun yadda waɗannan a madadinmu suke magana. Wannan shi muka rasa. To wannan kaskancin ba radda za mu fita daga cikinsa sai radda muka samar da wannan. To su kishiyoyinmu fa haka suka yi. Kishiyoyinmu a ƙasar nan mun san tare da bambance-bambancensu a ɗinke suke, suna da murya ɗaya. Wallahi satin da ya wuce wani ɗan uwa ya kai min ziyara ofishina a garin Potiskum, yake gaya mun irin zarrar da suka mana a wannan gwamnati wanda take cin albarkacin Islama, da yake gaya mun irin yadda suka mana fintinkau, ajandu da suke da su da irin riba da suka ci fi sa'idil maidan. Wallahi tallahi za ka riƙe baki a fagen tattalin arziki, a fagen kaza, a fagen kaza, saboda suna da murya ɗaya da suke magana da ita. Mu kuma gashi mu muka kafa abin, albarkar mu yake ci, amma mun ƙare a surutu saboda ba mu da murya ɗaya. Wallahi ƴan uwa, fa'tabiru ya ulil absar, fa'tabiru ya ulil absar, fa'tabiru ya ulil absar. Waɗannan maganganun a daina ɗaukan su cewa almara ce, a daina ɗaukan su almara ce. Duk waɗanda suka yi magana a nan suna da ɗimbin misalai, lokaci ne babu. Akwai misalai waɗanda suke fito da haƙiƙanin raunin da muke ciki, amma in kuka ci gaba da bibiyar waɗannan tarukan, suna nan jingim jingim. A kowace haɗuwa za mu zaƙulo wasu daga cikinsu mu ba da misalai a kansu, waɗanda suke nuna rauninmu, suke nuna irin wulaƙancin da muke rayuwa a ciki, a lokaci guda kuma suke nuna daruriyar dole dole a samar da murya ɗaya wanda za ta kare alfarmar musulmi, wanda za ta kare alfarmar musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da haka. Allah ya sanya ma wannan haɗuwa albarka. Dukkan waɗanda suka yi ruwa da tsaki wajen shirya wannan, Ubangiji subhanahu wataala ka sanya shi a cikin mizanin kyawawan ayyukan mu gaba ɗaya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah an fara kenan, ba wai an fara saboda a daina ba, an fara saboda a ci gaba bi iznillah. Rana insha Allah wannan taro da tarurruka ire-iren wayannan za su ci gaba bi iznillah, a wayar da kan al'umma, a haɗa kan malamai, dan ana da cikin matukan bukatan wannan al'amari. Insha Allah muna da jawabi na kusan shi ne na ƙarshe.
Sai kuma ta'aliki wanda zai zo a bayansa, wanda Professor Ibrahim Isa Ali Pantami zai yi bi'iznillah. Yanzu za mu kira Sheikh Adamu Babayo, wanda yake wakiltan ‘yan uwa Shi'a. Insha Allah shi ma za mu bashi ko minti 5 ne, in kuma ya yi sadaka da minti 1 sai mu karɓa, mu bar masa minti 4, saboda lokacin sallah ya riga ya matso da yawa. Jazakumullahu khairan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وهادينا حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا القاسم مصطفى محمد، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين، وعلى أصحابه المنتجبين. Wakilin mai martaba ko sarkin malaman Gombe, kuma wakilin mai martaba sarkin Gombe, uban ƙasa Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku, babban malaminmu, jagora na Wahda Islamiyya, a Fadilatu Sheikh Sahibu Samaha, sauran manya-manyan malamai da aka haɗu a wurin nan, baƙi na nesa da na kusa, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci ta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai gabatarwa ya ce ni ne wakilin Shi'a. Shi'a kuma an kira wani abu ne, masu zagin sahabbai, masu zagin matan annabi, masu kaza, masu kaza, masu kaza. To me kawo su masallacin na ahli sunna? Amma ya riga ya gama. Shi samahatu sahibul fadila, wanda jagora na kafila na Muhabba, ni ma daga nan da ji labarin wannan kafila na ɗaya ciki. Kuma ba wai ni kaɗai ba, dukkan mabiya Ahlul Bait alaihi salam suna cikin wannan kafila mai albarka, duk da cewa ban san da zamanta a garin nan ba sai wannan taron. So wannan yunkuri da shi sahibul fadila Sheikh babban malami jagora Malam Ibrahim Makari hafizahullah wa ra'ahu, wannan yunkuri da ya ɗauko yunkuri ne, wato ba wai yunkuri ne kaɗai ba, a taƙaice wani abu ne wanda ya ɗauko na sauke wajibi. Domin kamar yadda malamai da suka gabata suka yi jawabi, wallahi lokacin da ya jawabi gaskiya na ji ba buƙatar wani ya ƙara cewa komai. Amma janibi guda ɗaya nake son yi magana a kai. Kamar yadda suka yi jawabi, umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ne haɗin kan tsakanin musulmi. Sannan shi a zancensa, wanda kuma hakan ne tabbas, in an ce ma kai ahlus sunna ne, to ita kalmar ahlus sunna ba kalma ce badila ko mutaradifa na Islam ba. A'a, banda ita, banda ahlus sunna akwai ahlus shi'a. In an ce shi'a, kamar yadda shi ma da ya bayani, ahlus sunna su ne wanda suka yarda da kalifancin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Aliyu, kalifofi guda huɗu. So a yanzu a wurin nan ina faɗi da babban murya cewa babban malamin shi'a a duniya, Ayatollah Sayyid al-Imam al-Khamenei, wanda a yau jagoran juyin juya hali na Iran, wanda ba sun shi ba ma sun san shi, abin da ya faru a kwana 12 da aka yi saƙon na kai ya fatawa na haramta taɓa rumuz na duk wani ko muqaddasat, ba wani magana na ahlus sunna kaɗai ba, na duk musulmi baki ɗaya. Haramun ne a mahangar shari'a a gidan makarantar ahlul baiti wani ya soki wani da ake girmamawa.
Kowane ne shi wanda yake da wasu mabiya da suke girmama shi, haramun. Kuma mu a wurinmu, ina magana ne da yawun Shi'a da gaske ne, ni almajiri ne a makarantar Shi'a. Bayan ni ya sun almajiri ne a makarantar Malikiya, wajen makarantar Shi'a na san fiƙihun Shi'a da ɗan gwargwado da aƙidun Shi'a da ɗan gwargwado. Saƙonsu tun 1979 ya assasa majma wanda yake aikinta shine taqrib bainal madahib islamiyya, samar da kusanci tsakanin mazhabobin musulmi, wanda in ba ku manta ba, a ƴan bara ne ko bariya, wataƙila wani ɗaya daga cikin manyan malaman a ƙasan nan, Dr. Ahmad Mahmud Gumi, aka gayyace shi ji shi. So duk shekara ake gayyata mutane daga sassa daban-daban, ba bambanci tsakanin cewa 'yan Tijjaniya ne ko 'yan Ƙadiriya. Kai, matsayin malaman Shi'a akan maganan haɗin kai a yanzu hakan nan, fatawarsa da sauran dukkan malamai, an ce haramun ne wanda ke masallacin haram ko a ina ne, duk da masallacin haram shugabannin da suke kafarta mana, amma haramun ne ga wanda ya je aikin haji a kira sallah yana haram ya fita bai sallah ba, haramun. Mu kuma kun san me matsayinsa a wurinmu? Matsayinsa a wurin mu, shi shugaba ne, jagora wanda ke wakiltar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa kuke ganin Shi'a suke da tsari, domin suna da shugabanci, suna da tsari da shugabanci, suna da wanda suke biyayya gare su. Ina program a gidan rediyo, ina karanta kaɗan daga cikin fatawoyin Imam ɗin da ya shafi fiqhu, domin wajibi ne mabiya Ahlul Bait alaihi salam. A hakan akwai maraji malamai, sauran malamai daban-daban wanda suka su ma saba a ra'ayoyi na furu'a, kamar sai da Imam Sistani, wanda yake kusan shine shugaban malaman shi a Iraq. Ni da shi muka zauna a 2019, 2009, kuma ina iya cewa ni ne baki na farko ɗan Afirka da ya fara zuwa Iraki bayan faɗuwar Saddam. Abin da muka yi da shi, ya ce matsalar ƙasar ba ran da gari zai waye labarin abin da ke faruwa a Najeriya bai zo masa ba. Maganar da ake yi, ya za ku yi ku samar da taƙarub tsakaninku? Shi fikiransa na tunani ausa ya wuce, yalwansa ya wuce matakin wai tsakanin musulmi da musulmi kadai. Wannan a mustawa na farawa ne, amma a ƙasan nan muna da abokan zama Kiristoci da wajibi ne mu da su mu zauna kan teburi, mu fahimci juna, mu gane wannan ƙasar ƙasar mu ne, a dawo mu gina ta tare. A Iraki akwai Kiristoci, a Iran akwai Kiristoci, a Lebanon akwai Kiristoci. Amma kuna ganin da zakakuran Hezbollah suke sadaukar da rayuwarsu domin kare ƙasar. So mu a makarantar Ahlul Bait alaihi salam insaniya ake dubawa. Dan adam kawai, wannan dan adam ne, to ya cancanci Allah ta'ala ya turo masa manzo, ya cancanci Allah ta'ala ya turo Nuhu da Ibrahim da Musa da Isa da Annabi sallallahu alaihi wa sallam zuwa gare su. To yana da kima mu a wurin mu, yana daraja a wurin mu. Dan haka zuwa wurin waɗannan mutanen da suke ba musulmi ba aka turo Nuhu, shekara 950 alaihi salam yayi wurin ƙoƙarin shiryar da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a shekaru kaɗan da yayi, 23 da yayi yana da awa, ya ce ba a masa ba wani annabin da aka cutar irin kwatankwacin cutar wanda aka yi, amma ya kaume yake faɗi, wannan kafiran ya kaume yake faɗi. Haka Allah ta'ala ya tashi abbara annabi zuwa ga mutanen sai ce wa ila adin akahum, wa ila salih akahum, wa ila wani wani, zuwa ga wani wani mun tura zuwa ga ƴan uwansa. To insaniya, addinin musulunci hadafinsa ƴantar da insaniya. A cikin ƴan adam ɗin akwai waɗanda suka ƙetare iyaka. Malam ya yi wani kalma mai muhimmancin gaske, musamman malamin da ya gabata, malamin da ya wakilci salafiya, akan dole mu shakkasa wane ne maƙiyanmu a matakin farko. Yau idan muka zo muka duba, malamai sun faɗi ba buƙatar mu ne kuma baya. Me yasa? Ya za mu yi mu making strategy? Ya za mu yi da musulminmu da kiristanmu mu rayu, mu tara, mu taru, mu raya ƙasar? Ya za mu yi? Wannan shine aikin da zama wajibi a kanmu. Wannan kafila na mahabba wanda muke fata da zaman to kafila na hurriya, Domin ya wuce iyakokin muhabba kaɗai. Muna fatan in Allah ya so yadda za ta yi nasara. So maraji'anmu ‘'yan Shi'a ba sa zagin sahabbai, wallahi tallahi, ɗan Shi'a in ya zagi sahabi, wallahi a wurin mu fasiki ne, ba a bin sallah. Wallahi wallahi ina gaya muku wannan, ba wanda ke bina bashi rantsuwa, saboda mu zagi a wurin mu haramun ne, kuma a duk wurin musulmi haramun ne. Amma dai an riga an sunanta cin mutunci, wanda haramun ne, wannan haramun ne, haramun ne. Don haka ina ƙara godiya ga wanda suka shirya wannan taron. Ina shaida musu cewa mu 'yan Shi'a da ake ganin mu, wannan masallacin masallacinmu ne, gidanmu ne, a nan gwamnati muka tashi. Wanda wannan masallacin zai magana zai faɗi sunana, zai faɗi sunan wanda suka zo wurin. A nan muka tashi turan da iyaye suka fara riƙe hannun 'ya'yansu a je masallaci, aka iyayen suka fara zuwa da masallacin mu. Ba mu nufin kowa da shirka. Wannan muka fahimci kamar yadda malam ya bayani cewa za mu yi intima'i zuwa ga Imamu Sadiq. Wannan wani abu wanda ke da muhimmanci da su mutane su gane da ake maganar mazhabin Shi'a, Shi'a mazhabin Imam Jafaru Sadiq ne. Imam Jafaru Sadiq malamin Imam Malik ne, malamin Imam Shafi'i ne, malami ne gare su. Amma wannan ƙofar da malam ya buɗe ita za ta samar da zaman lafiya a ƙasar nan, ita za ta samar da wannan muhabban da wannan kafilan take ɗauke da shi, ita za ta samar da zaman lafiya. Abu na ƙarshe da nake so in faɗi cewa mu ba abokan gaban hukuma ba ne kamar yadda wasu suke sawwarawa. Mu juzu'i ne na hukuma, mu ɓangare ne na hukuma. Su ƴan Shi'a babu kalan kaliban ma'aikaci, kowane kala ne wanda babu shi, babu shi. Amma wani lokacin misali fita, ana fita muzahara, muzahara ba akan hukuma ake yi ba. Muzahara ranar Juma'a na ƙarshen watan Ramadan da muke fita saboda ranar Kudus ne. Jagoran al'umma musulmi, wali amrul musulmi, Imamu Rahi, Imamu Khomeini, shi ya fatawa wajibi ne ga ɗan Shi'a ya fita. Wajibi ne, amma a hakan waɗansu har yanzu a tsakanin muna tattauna cewa in har mutane ba su gane ba su fahimci mu, don me yasa za mu fita? Akwai wannan. So hukuma ba wai muna faɗa da ita ba ne, sam sam sam. Ba mu faɗa da ita. Cikin akwai masu sarauta, akwai masu ayyukan gwamnati, kai babu kalan mutumin da babu shi. So ya fadilatu Sheikh, muna godiya gare ka da wannan sa'ayi. Sannan ina kuma roƙo don Allah, ba wai yau mun taron watse kawai. A'a, yau ɗin nan ko kuma a sa wani lokaci da dukkan ɓangarorin malaman musulmi na jihar Gombe za su ba da wakilci. Na faɗa wa ɗaya daga cikin members na wannan ƙafiya ɗin cewa ƙafilan ya kamata a ce ta kasance faɗinta da yalwanta ya wuce 'yan Tijjaniya, don duk wanda na san a cikin 'yan Tijjaniya ne. Ya kamata faɗinta da yalwanta ya wuce 'yan Tijjaniya, ya haɗa da dukkan sauran ɓangarori, mu zo mu zauna mu yi tunani. Bayan wannan zaman a ci gaba da zaman mai. Sauran garuruwa a mapping strategy, muna da matsaloli, matsalolin mu ba su da iyaka, wanda muka gada shekara kusan tun daga turawan mulkin mallaka da suka zo, daga wani lokacin muka rasa 'yanci. Har yau ba mu da 'yanci. Ya za mu yi mu sama kan wannan 'yanci ɗin? Yana da kyau, amma in dai mun zo mun taru mun watse haka, sai kuma a sake taruwa bayan shekara ɗaya ko biyu, zai yana tasiri, amma tasirinsa ba zai kai matakin da yanzu idan da bayan wannan zaman za a yi ƙoƙari a kira waɗanda ya kamata organizers ɗin, a zauna tare da malaman da ake da suke da infitahi, za a zauna a yi magana da su, program zai gidajen. Lokacin kiran sallah yayi, insha Allah. Ya shek, jazakumullahu khairan, Allah ya saka da kai. Mutane suna cewa ko yanzu ka koma, ko yanzu ka koma, wallahi ba ma son ka koma zuwa ga Allah yanzu. Muna son Allah ya tsawaita rayuwarka da ya ninninka mana irinka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya Sheikh Babayo, jazakumullahu khairan. Dan ganin lokaci ya ƙure, insha Allah za a gurguje za mu gayyaci wakilin Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda dama shi zai ta'aliki akan dukkan maganganu da aka yi gaba ɗaya. A bayansa da mun so Musa Sha'iri ya dan mana kasida, amma babu lokaci, dan Allah ya yi haƙuri. Za mu baiwa Professor Shamsuddin ya gabatar da kafinsa, insha Allah za mu kira, za mu nemi shi uban wannan zama, jagora mai martaba, zai jawabi na ƙarshe insha Allah. Amma kafin sa, insha Allah, Professor Isa Ali Pantami, za mu gayyaci Dr. Abubakar Sa'idu, former CMD.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina gaisuwa ga manya-manyan malamai da sarakuna da kuma 'yan uwana musulmi. Alal haƙiƙa, tsayuwana a nan zan ba da uzuri ne na Prof. Isa Ali Ibrahim Pantami.
Jama'a su zauna su natsu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan Allah mu zauna mu natsu mu kammala taron nan. Yanda muke yi din zai hana natsuwa, zai hana amfana da abin da ake buƙata. A yi haƙuri a zauna, abin da ya rage kaɗan ne, don Allah.
To, kamar yadda na faɗa, shi Prof. Isa Ali Ibrahim Pantami yanzu haka yana Saudi Arabia, saboda haka dole ba da uzuri, na zo in ba da uzuri a gare shi. Amma kuma ba zai yi ba sai na ba da saƙo ga Prof. Makari, wataƙila zai tuna akwai ayyuka da muka yi ta yi akan wannan abun Afaq Educational Foundation, wanda an samo da littattafai wayanda za su taimaka wajen haɗin kai. To, taruka da ake yi a yanzu zamanin social media, muna da babban matsala guda ɗaya. Yaro ne zai shiga ɗaki ya kafa kamera ya faɗi abun da ya ga dama ya watsa, kuma ba wanda ya isa ya tare shi. To haka ko a cikin ƙungiyoyin akan samu wanda za su fanɗare su shiga ɗaki su yi recording su watsa. Roƙon da nake yi ma Prof. Makari yanzu shine, tunda na san tsakaninsa da Mufti Sheikh Saleh Ibrahim Al-Hussein, shi ne shugaban lajna ta fatawa. Ina ga a ƙarƙashin shi za a iya samar da tsawatarwa da dakatarwa wa'anda in lajna ta zanna ta tabbatar abin da mutum yake faɗa ba daidai ba ne a tsarin musulunci, a dakatar da shi, a daƙile shi. Idan ba haka muka yi ba, to duk maganganun da muka yi ba za su yi tasiri ba, don waɗannan ɗaiɗaikun za su yi ta recording suna watsawa, suna zagin mutane, suna cin mutuncin mutane, kuma ba wanda ya ce musu uffan. Amma shi tun da yana da wannan mukami, yana da matakai da zai iya ɗauka. Duk wani wanda ya wannan, su malamai su zanna su tabbatar cewa ba daidai ba ne kuma a dakatar da shi. Idan ba mu yi haka ba, to mun dinga samun matsala kenan. Allah ya taimake mu, Allah ya sa kuma mu yi nasara akan abun da ya zama daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khairan. Mun samu mun saurari jawabi daga wakilin Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Yanzu kuma za mu saurari jawabi na ƙarshe daga mai martaba Sarkin Gombe, Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar the Third CFR, wanda ya samu wakilcin Sarkin Malaman Gombe, Alhaji Ahmad Abubakar Walama. Mai martaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد. A mai girma shugaban zama, a mai girma babban malaminmu Sheikh Ibrahim Makari, wanda ta zo ta musamman daga Abuja saboda ya halarci wannan taro, a masu girma iyayena malamai,
limamai wanda suke tafi daga waje daban-daban, sauran jama'a da suka taru, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda a cikin ikonsa da ikonsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Modibo saboda sauraron wannan haɗin kan musulmi da kuma haɗin kan musulmai na ƙasa baki ɗaya da kuma duk inda musulmi samu kansa.
Hello? Alaikum salam, ina jin. Alhamdulillah.
Da fatan inda Allah ya haɗa mu a cikin hikimarsa, ya haɗa mu a cikin rahamarsa. Na tsaya ne bisa mataki na shi mai girma shugaban ƙasa, Sarkin Gombe, Dr.
Na'am. Na'am.
Abubakar Shehu Abubakar.
To, yake muna wajen wani taro.
Ba don na kai ba, saboda dai kawai shi saboda uzurori da yake da shi na shi sa sai wannan waje saboda saurara. Yanzu a kai wasu zuwa Da abubuwan da aka yi duka, in an yi su bayan da su ya zama kamar ba a yi komai ba. Da fatan abubuwan da.